Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da kasancewa da ku a wani sabon bidiyo kamar yadda muka saba. So idan kana biye da mu a Telegram, zaka iya zuwa, ko baka biye da mu, zaka iya zuwa kai following na channel ɗinmu, domin muna sa update wanda ba ma kawo a cikin YouTube. So bayanin da zamu yi akan yau, website ɗinmu shine na EFSend, ko kace EFSend. So ana register, wanda kuma airdrop ne suke rabawa kyauta. Wanda duk wanda ya register kai tsaye za su bashi kyautar 6 USDT kenan. Wanda kuma za su baka wannan na prison ɗin wanda yake daidai da dala 12 kenan. So bayan ka taɓa link ɗin, wannan shine da ake register. A nan za ka zaɓo Najeriya kamar haka misali. Zan yi ƙasa ƙasa kamar yadda muke gani. Zan zaɓi inda Najeriya take a nan wajen. So ga Najeriya, a nan sai ka sa phone number naka. To bayan ka sa number ka, sai ka yi sending verification code. Bayan sun tura ma code ɗin, a nan za ka zo ka sa su, sai ka zo ka sa password ɗinka kai tsaye, sai ka yi register. So don haka zan yi login cikin account ɗina domin mu ga ya tsarin abubuwan nasu suke. So bara na zo zan yi login a nan wajen. So bayan ka login account ɗinka, yanda za ka gani shine sai ka zo nan wajen da aka ce center ɗin nan, personal center, sai ka danna. So yanda ake kullum, za ka zo ka yi clicking a nan sign in ɗin nan, za su baka wannan gems ɗin guda 500 kenan. So bayan ka yi daily checking, za ka zo kuma ka koma nan wajen. Idan na taɓa, sai na zo wajen da aka ce support account. So za mu ga muna da 6.4 USDT. So idan muka sako kasa, za mu ga sun bamu wannan game cash ɗin guda 400. Sannan sun bamu prison EFS nan guda biyu wanda yake daidai da 6 USDT. So ta yaya za ka yi conversion wannan gems ɗin zuwa prison ɗin nan? So abin da za ka yi shine kullum idan ka yi checking ɗin, za ka zo ka yi conversion nasa daga gems ɗin nan zuwa prison EFS ɗin nan kamar yadda muke gani. So sai na danna wannan wajen. So bayan na danna, sai na zo sai in danna wajen da aka ce flash swap a nan wajen. So sai na danna maximum ɗina, zai zama zan yi checking ne a nan, sai na zaɓi so zan zaɓi gems ɗin, sai na sa shi a maximum complete gaba ɗaya kenan. So sai na danna confirm. So bayan na danna confirm, zan zo na ƙara danna confirm a nan wajen. So gashi nan ya ce "Please wait", za mu ɗan jira shi kaɗan. So kun ga automatically ya yi canji. Yanzu haka na riga na mai da shi kan wannan gems ɗin, zan koma baya kamar haka. So kullum zaka zo ka dinga yi. Sannan idan muka zo ɓangaren news, zaka iya zuwa ka shiga nan wajen 7 times 24 news ɗin nan, zaka dinga ganin information ko wani news haka da suka shafi shi wannan project ɗin akai. So a nan zaka dinga samun news da ya shafi ɓangaren blockchain da sauran abubuwa na cryptocurrency. Amma dai kullum ana buƙatar ka koma wannan wajen ka je kai wato ainihin checking duk bayan 24 hours. Idan ka zo ka shiga personal center ɗin nan kamar haka, shine zaka samu damar yin wato ainihin checking ɗin. So a haka haka zaka ga ana ma upgrading account ɗinka daga nan har izuwa zai kai izuwa level 1 har zuwa sama kamar yadda muke gani. So wannan shine da ake yin amfani da wannan EFSend ɗin, ko ka ce EFSend. So kullum ana yin checking ne, wanda nan ba da wani lokaci ba za su yi listing wannan token ɗin nasu. So mu kasance da ku a wani sabon bidiyo. Na gode. Link ɗin yana description na wannan bidiyo, sai a ɗauka a yi register.